Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center, shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi magana ne akan wani sanannen tsiro a ƙasar Hausa wanda ake kira da suna katala. Katala wani tsiro ne wanda a siffarsa yana kama da doya, amma idan an yanka shi ciki yana nuna alamun itace. Da Hausa ana kiransa da suna katala, Yarubawa suna kiransa da suna ona, da Turanci ana kiransa African arrowroot, wasu kuma Turawan suna kiransa da suna Zamia root. Ba shakka wannan tsiro yana da matuƙar amfani da fa'ida a jikin ɗan adam. A tattare da shi akwai wasu sinadarai waɗanda suke da matuƙar tasiri wajen kawar da matsalar ciwon ciki. Yana maganin ulcer, yana maganin yawan kumburin ciki ko kuma yawan tara iska a ciki. Shi dai katala yana ɗauke da wasu sinadarai masu matuƙar muhimmanci wajen gyara hanji tare da ba wa cikinka dama ya sarrafa abinci sosai don abincin ya amfane ka idan ka ci. Sabida haka akan yanyanka katala bayan an wanke shi sosai, a wanke duk ƙasar da take jiki, sannan a saka shi a wuta, ma'ana a dafa da ruwa, ya dahu sosai. Ba a son a sha shi da ɗanyantaka, duk da dai na ga wasu suna jiƙawa, amma kamar yadda muka ɗan tsaurara bincike a kansa, idan bai dahu ba sosai za a iya samun sinadarin da zai iya cutar da mutum idan ya yi amfani da shi. A dafa shi ya dahu sosai, a tace ruwan, mutum yana sha. Insha Allahu duk wasu matsaloli na ciki to za a kawo ƙarshen su. A kula sosai, ba wai da yawa ake sa shi a ruwan ba, ana sa kaɗan ne, yanyanka shi ake gunduwa-gunduwa kamar yankan nama, ɗan kamar wanda bai wuce wannan gaɓoɓin nawa ba, gaɓoɓin ‘yan yatsun nan guda biyu, wanda bai fi haka ba, za a iya dafa shi da ruwan da ya kai kofi 3 zuwa kofi 4, ko kuma in ce lita guda a taƙaice. Kuma idan aka dafa shi za a iya sake dafa shi daga baya, ma'ana za a iya dafa shi sama da sau ɗaya, sau biyu zuwa sau uku, yana magani sosai. Bayan haka kuma ana amfani da katala wajen magance matsalolin hawan jini tare da rashin daidaituwar bugawar zuciya. Wasu daga cikin likitocin gargajiya sun sarrafa katala domin daidaita matsalolin hawan jini, shi ma dai tafasawa ake ana sha. Bayan haka kuma ana amfani da shi wajen magance matsalolin fata, kamar abin da ya danganci ƙuraje ko wasu matsaloli na fata. Akan kirɓa shi a zuba masa ruwa, sannan a matse ruwan, wannan ruwan shi ake shafawa. Wanda yake fama da matsalar yawan datti a jiki, wanda misali da kana da haske, sai wani aiki ko wani dalili ya sa sai nan da nan ka dawo baƙi ƙirin, wanda idan ka bincika sosai za ka gane cewa ba wai fatarka ce ta dawo haka ba, wani datti ne ko wani abu ne ya maƙale jikinka. Don kar a ce ina koyar da bleaching a gargajiyance, ba bleaching yake ba, yana dawowa da mutum fatarsa ne yanda yake. Yanda ake yi, za a daka katala, a kirɓa shi, a zuba ruwa a jikinsa, a matse, sannan A samu magarya da zogale, su ma dukkaninsu ɗanyu, a kirɓa su, a zuba ruwa a cikinsu, a matse ruwan, a haɗa da wannan ruwan katala, ana shafawa kafin a yi wanka. Yana goge fata, ya fitar da duk wani datti da yake jikinta in Allah ya so ya yarda. Wannan dai taƙaitaccen bayani ne akan katala, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.